Alam ya'ni, shin har yanzu wato bai yanzunta ba, lokaci bai yi ba ne, lillazina amanu, ga masu imani, wato wanda suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu lokaci bai yi ba an takhsha qulubuhum li dhikrillah, a ce zukatansu sun risina ga Alƙur'ani. Wato wannan kaman faɗakarwa ne da faɗa daga kan shugabannin namu tun daga kan sahabbai kenan. A yayin da Alƙur'ani yana sauka, to lallai a dinga ganin tasirinsa a tare da kai. Su a gabansu ma yake sauka, shi sa aka fara saukarwa a kansu. To kuma wanda suka zo a bayansu, gashi gaba ɗaya kacokan a hannunmu. Ana karanta shi, muna ji, ana fassara mana, muna sanin ma'anonin. To lallai ne Alƙur'ani ya dinga tasiri a rayuwarka. Harkokinka duk su canza su koma Ƙur'ani. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka ce mana yake. Da aka tambayi Nana Aisha aka ce ya halayensa suke, sai ta ce halayensa Alƙur'ani. Abin da Alƙur'ani ya ce a yi shi yake yi, abin da ya ce kar a yi baya yi. To haka ake so mu ma mu kasance, kuma koyaushe mu dinga ganin ai kamar ni yanzu ya kamata a ce na wuce kaza, abu kaza na wuce shi. Kakaci yayi yawa, irin wasan nan na zolaya. Duk shi ma kamar an ce sahabban suna yi a lokacin, sai aka saukar musu ya kamata a ce ku dai yanzu kun daina wannan. Ba aiki ne na saɓo ba fa, ba saɓo ba ne. To amma mutuncinka a gun Allah ya wuce nan. Ai kamar shi ne rannan da na ga makaranta ta yi sara-sara, nake tambaye ku, in ce ko ana ta maula ne? Ku ce ba ta maula. To ai mutumin da yake tare da Ƙur'ani a kullum, to ya kamata a ce wasu abubuwa tuni ya wuce su. Ko da wasu suna yi, to kai bai kamata a ce ka yi ba. Shi ma shaiɗan ya san cewa ba zai zo maka da wannan shirmen ba. Akwai irinsa irinsa wanda shi zai ja su su tafi, amma ban da kai. Saboda me? Alƙur'ani yana tasiri a zuciyarka. Kana ɗabi'antuwa da abin da yake sauka a cikinsa. Ba wai karatun kawai ba. In karatu kawai ne, ai sai ka zama kamar salil himari ya hamilu asfara. Ka karanta, ka nemi sanin ma'anonin, ka aikata, ka yi tadabburinsa, ka dinga jin yana tasiri a cikin tafiyarka. Shi yasa dama ina yawan gaya muku, musamman wanda suka san karatun, suke tare da mu tuntuni, na ce kana matsayin ɗalibi, to a ko'ina ka zama a ɗalibi kake. Akwai abin da ka wuce shi, irin hayaniya, ana ƙwalla kira, ana ƙwallon ma kira, kai ma kana amsawa, ana tsokanar ka, ka zama wani, kamar wani cali-cali, kana abin dariya. A ba ɗalibi ba ne. Ɗalibi koyaushe kana cikin mutuncinka da kamewarka, shigarka ma daban. Saboda me? Ƙur'ani. Ai kun fahimta? Ba za ka sa, akwai tufafin da kai ga matsayinka na ɗalibin Alƙur'ani ka wuce sa su. Ko da wasu suna sawa, kai dai ba za ka sa su. Akwai inda an ganka a gurin za a ce kaiwa ne habawa. To fa mutum ma kenan ya ganka ya ce to ya kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana nan yana kallon ka. An takhsha qulubuhum, zukatan su rusuna li zikrillah. Abin yana ratsa su kenan, suna jin abin. Kun fahimta ko? Wannan ayar malamai sun ce ta zama dalilin tuban manya-manyan mutane da yawa, ko wanda 'yan fashi ne, ko wanda an faɗi kamar irin su Fudail ibn Iyad, kuna jin ana faɗansa, babban malami ne, babban malami ne cikin manyan bayan Allah. Aka ce da irin masu tare hanya ne. Da doguwar ƙissarsa, ana tsoron dajin da yake In za a bi dajin a ce a ana tsoron Fudail. Ana nan wata rana sai ya zo zai haura gidan wata, wataƙila ina neman ya shiga dai su yi rashin kirki. Sai kawai wani shi kuma yana karatun Alƙur'ani cikin sallah, sai zo daidai wannan aya. Ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min. Abin sai idda ke shi a take, ya ce na amsa, na amsa, na tuba, na sai ya duro da har ya hau katanga sai ya duro. Shi kenan sai gashi ya zama daga cikin manyan, in ana magana in aka faɗi magana sai inda kasan nassi haka malamai suke ɗaukar ta. Tana da tasiri a cikin tafiyar bayan Allah. In suka ji ta tana ratsa su wannan ayar. Har yanzu, yanzu kana jin Qur'ani. Yanzu ka ɗauka mu ɗin nan, wani daga cikin mu nan ya shekara ta kai 20, shekarar Kano kana karatun Qur'ani kenan. Daga sanda ka fara 20, za ka ɗebi shekarun ka kamar ka fara kana shekara 5, ka shekara 15 kana karanta Alƙur'ani. Har yanzu Alƙur'ani bai tasiri a tafiyar ka ba. Wani ya shekara 30 a duniya. Shekarar ka nawa kenan kana karanta Qur'ani? Wani ya shekara 40, wani ya shekara 50, wani ya shekara 60. To sai ka auna shekara nawa kana jin Qur'ani. Har yanzu Qur'ani bai zama ya ɗabi'anta a cikin tafiyar ka ba. Ka tambayi kanka da kanka. Wannan ayar abin da take koya mana kenan. Har yanzu wane an baka lokaci fa tuni kamata a ce tuni ka gyara. A ai wane ma gashi ne, ina ruwanka da wane? Ita kanka. Ai shi ba kaman kai ba ne, kai da kake jin Qur'ani. Kun fahimta ko? Shi sa Alƙur'ani a cikin tafiyar mu zama yana da tasiri. Kuma mu dinga girmama shi. Ranar na so dan tsawaita numfashi akan maganar girmama Alƙur'ani, sai lasfiƙar nan ta dinga mun tsiya. Daidai sannan na zo magana a ƙarshen suratul Waqi'a. Na taho da niyyar magana sosai. Yawanci ba mu san girman mushaf ba. In ka je ɗakin Allah, kamar ko ka je masallacin Madina, masallacin Manzon Allah, sai za ka yadda ake mutunta mushafi. Ɗaukan masa ma'aikata musamman wanda suke zuwa suna jera shi a cikin kantansa. Akwai wanda kuma shi kawai da wani hankici mai tsafta, mai kyau, mai ƙanshi zai ɗauka, ba wani ƙura da ya ba, sai a ɗauke shi daga ana goge shi, ana kuma mai da shi ana shiryawa. Ba kuma za ka taɓa ganin Ƙur'ani mushafi an ajiye shi a ƙasa. Kaga dai kafet ne, amma ba za ka taɓa ganin an ajiye shi ba. Ana ajiyewa, akwai masu zuba, ko wanda aikin su kenan, za su zo su ɗauke shi, zai su mutunta shi. To irin wannan ta sa na hana wanda suke sa shi a gaba haka, sai su buɗe suna sauraron karatu ko kuma suna karanta. Can ba a haka. Sai dai ko ka ɗora shi akan kujerarsa, dama akwai kujerar ko kuma ka riƙe shi a hannunka. Saboda me? Littafin Allah ne, zancen Allah ne. Mun gane ko? To kullum kana karanta shi kuma kullum kana ji ana faɗarsa, kullum kana ƙiyamun laili da shi. Daman ka ji fassara kana kuma ji ina shiga, to za a ga tafiyar ka gaba ɗaya ta canza. Ba za a dinga samun ka a wajen hayaniyar shirme ba, ko da kuwa ba haramun ba ne abu, sai kana jin kunyar Allah ya ganka ana. Kun fahimta kuwa? Kana jin kunyar Allah a ce yana kallo ka ga ka a guri kaza. A kai sai ga kafin da yawan ku akwai, alhamdulillah an samu ci gaba a tafiyarsu. Wasu da ana kallon ƙwallo, wasu da yawa suna can wanda ba a yi nasu, amma yanzu in za ka ba su 100,000 ba su je ba. Cikin kunan akwai wasu, na san wasu daga ciki ba su je saboda me? Sun ji kunyar Allah. Alƙur'ani kuma ya shigo. To haka ake so kullum mu dinga ƙarawa, muna ƙara, muna ci gaba, muna ƙara. Ƙur'ani ya zama yana da tasiri a cikin tafiya. An takhsha qulubuhum li dhikrillah. Dhikrillah nan Qur'ani fa kenan. Kaga ake kenan Allah ba so yake kawai mu karanta mu wuce ba, yana so ne mu karanta mu san ma'anar. To yanzu dan Allah dukkaninmu mun san ma'anar Qur'ani? Kaga akwai alamar tambaya a kanmu, akwai alamar tambaya da yawa. Akwai mutanen da In za ka bindige su, wallahi sai dai ka bindige su, amma ba su iya fassara maka komai na Qur'ani ba. Kuma sun shekara da shekaru a musulunci. To me za su ce wa Allah dangane da wannan aya? Wannan risinawa suke wa kitabullahi? Yace wala yakunu wa ma nazala min alhaqi, ko wa ma nazala min abin da ya sauka min alhaqi na gaskiya, alqur'ani kenan. Wala yakunu, kar su zamo kallazina utul kitaba, kamar wanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara kenan. An ba su attaura, an ba su injil, zancen Allah ne da shiryarwa a ciki. Amma ina, faqala alaihimul amadu, sai lokaci ya tsawaita gare su, babu saukar da alqur'ani, babu saukar da zancen Allah. Suka ajiye littafin Allah, sai suka ɗauki wasu abubuwa suka yi ta shirme. In ka ajiye alqur'ani, ka gama ajiye shirya. Shi qur'ani na kullum ne, kullum. Akwai wanda aka jarabe shi kullum sai ya sai jarida ya karanta. Haka ne ko? To wallahi alqur'ani ake so kai wannan. Shi kaga ba ma siya za ka yi ba. Akwai wanda kullum sai ya saurari labarai. In baka ji ba, me zai same ka? Amma alqur'ani in baka ji shi ba, wallahi da matsala. Kullum ka ji qur'ani, ka karanta wa kanka, a karanta ma ka ji. Wanda aka saukarwa ma yana sa a karanta masa ya ji. Kullum sai ya karanta qur'ani, kullum sai ya karanta qur'ani, aikinsa kenan. Saboda haka shaidan ya yi riba da wasu mutane da yawa akan qur'ani. Da muna yin yanda yake, da yanzu mun zama waliyai. In ka zama waliyi ko duk abin da ka ce Allah ya maka, a take zai ma, ba sai an jima ba. Kana faɗa, kana rufe bakinka, wallahi kan ka rufe bakinka ma Allah ya yi abu. Tunda Allah ya faɗa a cikin hadisi kudusi ko, hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Haka Allah zai zama gare ka, abin da kake so zai maka. Wala in sa'alani la udiyannahu, in ya roƙe ni a take zan bashi. To alqur'ani ne zai mai da mu haka. Amma in ka tsaya ka ajiye qur'ani a wani, ka ɗauki kaman wayan nan, dan Allah dan annabi ka auna ga yanda muke ba waya lokaci, ka auna ka ga yanda kuma muke ba alqur'ani lokaci, da yanda kake ba wayar ka lokaci da qur'ani, wanne ne yafi percentage? Lokacin da kake ba wayar ka yafi na qur'ani. Me kake karuwa da shi a wayar? Amma alqur'ani ce aka harafi ɗaya hasana 10 za ba. Wannan dangane da lada kenan. In ka ma aje ladan, amfanin da zai maka a zuciyarka, shigar maka da haske da nutsuwa, ya fi komai. Amma in ka aje shi, to Allah shi ba ruwansa. Haka yan uwa mu duba. Wala takunu kallazina utul kitaba min qabl fa qala alaihim al'amad, zamani kenan ya tsawaita gare su. Faqasat qulubuhum, sai zukatan suka kekashe, suka bushe. In ka saki qur'ani, wallahi zuciyarka bushewa za ta. Kuma komai sallarka, dan idan ka zama mai ibada, kana ganin ka ana ta nuna ka kai mai ibada ne, amma ba ilimi, ma'ana ba qur'ani ba hadisi, ce dan kawai kallon ka yake. Minti ɗaya yayi yawa zai barar da kai. Ina nan yana tanadin ka, na barar da kai zai, saboda baka da ilimi. Kamar yadda mai ta'alimi yake faɗa kenan a cikin ta'alimi, yace fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytan min alfi abidi. Ya fi mutum 1000 abidi mai bauta 1000, malami ɗaya mutawarri'an ya fi mai bauta 1000. In ka tsaya ka yi ilimi, kuma ka ji abin da Imamu na Shafi'i faɗa. Imamu Shafi'i ce ka zauna ka yi bitar ilimi ya fi ka tashi kai nafulfuli. Wannan ƙaruwa ce, saboda shi ita nafilar ya kasan maya ake yin ta, za ka iya yin ta ma ba a karɓa ba, amma ilimin shi ne zai sa ka yi a karɓa. Kullum ya zamana kana da alƙur'ani, kullum kana da ɓangaren da kake karanta na alƙur'ani, kuma kana ci gaba, kuma iliminsa ina ƙaruwa. Kar ka tsaya guri ɗaya, kar ka tsaya guri ɗaya. Tunda annabi ma sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce masa qur rabbi zidni ilma. Ya fi kowa ilimi ko? Ko akwai wanda ya fi shi ilimi?
Amma ce ka ce Allah ƙara min ilimi. Annabi Musa ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, sai wani ya ce, wa ya fi ka ilimi ne? Ce babu. Sai Allah ya ce, a ba wanda ya fi ka ilimi? To akwai wani bawan mun ba shi ilimi ya fi naka. Ya ce Allah ka nuna min shi, hore min gan shi. Da aka sa shi yi tafiya sai da ya kwana ya wuni yana tafiya kamun ya da shi. Itar da shi kuma shi ina so da Allah mai tafiya da kai ka ƙarar da ni daga abin da Allah ya sa ya ƙarar da kai, ya sanar da kai. Ce ba ka iya tafiya da ni ba, saboda an sanar da ni hanyar da kai ba ɓangaren ka ba ce. A dai gwada zan haƙuri. Da aka fara tafiya an yi nisa? Saboda shi ilimi haka yake, ka ƙara shi, ka buɗa shi. Kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbah fi buhuril fawaid. Kullun ka zama mustafidan, mai neman fa'ida na ilimi, na ilimi. Kuma kar ka ruɗu ka ce ai kayi karatu. Da yawa akwai wanda ya ruɗu ya zama ya mai da kansa malami, ana ba ka ɗan ko limanci ko abu sai ka daina zuwa makaranta. Ka cuci kanka, ba abin da ka sani, ka cuci kanka. Kai ilimi, kai ta tafiya kana ƙaruwa, shine magana. Wannan ayar abin da take nuna mana kenan, kar mu zama a baya. Kullum ka ci gaba, ka auna shekarun da ka baro a baya zuwa yau. Akwai wanda yanzu haka kiran sallah in kana ji, in dai ka san abin da kake, ka san kawai wasu shirme suke kiran sallah, ba su ma iya ba. Kiran sallah nan tun kakannin kakannin ka ake yin sa, amma har yanzu wasu ba su iya ba. Daidai sahun nan wasu sun kasa. Me yasa? Rashin karatu, ba ilimi. Mutum shi kawai shi dai musulmi ne zai sallah, amma ba zai je makaranta ba. Ba dole a yi ta ɓarna ba. Shi kuma shi ɗan ne ba zai baka ka je makaranta ba. Saboda me? Ina sani, ina sani zai ɓarar da kai wallahi. Imanin ka ƙanƙani ne. Allah ka ba mu dacewa. Yace wa kasirun minhum fasiqun. Mafi ce da yawa daga cikin su, da yawa fasikai ne, masu fita daga cikin ɗa'ar Allah. Ku runguma Qur'ani, ku zama kullum kuna tare da shi kullum. Wani yana gaya mu da yake ya fi zama a Misra, ya ce a Misrawa haka suke, ko kanti ko shagon mutum da Qur'anin sai yana nan musafinsa a gefe, yana samun ɗan lokaci da ba komai zai ɗauko shi. Kuma kun je wanda suka je ɗakin Allah ai sun gani inda mutane wani zai wuni Alƙur'ani ne a hannunsa kawai, wani kwana zai ko wanda duk ganin da za ka yi masa musafi ne a hannunsa. Daman shi ya fi miliyan a gurin musafi, ya fi miliyan a Ka'aba wallahi. Wane miliyan? Kowa aikinsa kenan, wannan ina yi, wannan ina yi, wannan ina yi, wannan ina yi. Amma munan gaskiya da za ka ji ma ka je masallaci ka tarar mutane wasu suna ta karatun Ƙur'ani. A zo dai a sallah sallah, amma Allah Allah ake a gama. Haka ne ko? Samari ma suna tsatsaye, in an kira sallah suna tsatsaye sai an tayar. Suna da ai ba a tayar ba, sai an tayar zai shigo. To so ake kafin sannan tun kana cikin masallaci ka yi nafulfuli ka ɗauko Ƙur'anin kana karanta har liman ya zo. Shi ne magana. Yawwa. Ila mun ku sani anna Allah, cewa Allah yuhyil arda, yana raya ƙasa ba da mautiha, bayan mutuwarta. To inda yake raya ƙasar nan bayan mutuwarta, haka zai raya jikinka bayan ka mutu. Ai kun san dai za ana damuna, da rani ne aka yi damuna fa sai ƙasa ta motsa ta yi kyau ko sai a yi shuka sai ta fito, to ta rayu kenan. Haka ma gangar jikinmu duk da za a je a binne mu a ƙarƙashin ƙasa mu zama ƙasa, to zai zo kuma tashe mu gaba ɗaya, kowa sai ya tashi. To inda yake da ikon yin haka kuma, to yana da iko zuciyar da take matacciya ya zuba mata ruwan imani, Alƙur'ani ya raya ta. Don akwai wanda da kamar nake gaya muku wannan bayan bawan Allah Fudail ibn Iyad, suna da yawa, na karanta kissoshin su. To a cikin sahabbai ma akwai, wallahi akwai wanda makasa ne, masu kisan kai ne da amma suna zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu Qur'ani, shikenan ya zama rabbaniyai.
Yanzu da su ake, da su duniya take koyi. Albarkacin me? Qur'ani. Shine wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu fi dalalin mubin. Da suna cikin bata mabayyani, amma yazo yana karanta musu Qur'ani, yana karanta musu hadisi, sai suka zama manya manyan bayan Allah. Qad bayyana lakum al-ayat, haqiqa mun muku bayanin ayoyi gashi nan filla filla, la'allakum taqiluna, dan ku hankalta. Innal musaddiqina, haqiqa masu bada sadaka maza, wal musaddiqati, da masu bada sadaka mata, su fitar da dukiyarsu, wani su bada abinci tsaba, wani su bada kuɗi, wani su bada tufafi. To duk dai maza da matansu, wa aqradullaha, suka ba Allah rance, qardan hasana, rance kyakkyawa. Allah ya ce yudha'afu lahu, za a ninka musu, ba iya abin da suka bayar za a ba su, ninka musu za a yi. Kaga a baya ma fa an faɗi wannan. Allah ya mana faɗa akan muna ba ma fito da abin da ajiya ya bamu muna bayarwa ko wannan ba ya kuma kawo shi. Ayi sadaka, ayi sadaka, ayi taimako, a ba marayu, a ba marasa ƙarfi, a taimaka bayan Allah. Ba sai mutum kuma ya roƙe ka ba, akwai wanda ba zai iya roƙar ka, kai dai ka sani ka ɗauka ka bashi. Kuma kar ka raina abin da za ka bayar. La tastahyu min ida'il qalil, kar ku ji kunyar ba da kaɗan. Ko ₦100 ne bashi, ₦200 bashi. Walahum ajrun karim, sannan suna da lada mai girma. Wallazina amanu, wanda suka yi imani billahi da Allah wa rusulihi da manzanninsa, duk kenan ba su bambance ba. Dan su ahlul kitabi ai sun bambance, amma mu a wannan al'umma duk la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Allah ya ce ulaika humus siddiqun, su ne siddiqai. Kusan abin da ake nufi da siddiqi ai ko? Mai yawan gaskatawa, mai yawan gaskatawa. Matsayin sayyidina Abubakar. Daga wannan matsayin sai annabta. Annabta dai kawai ba a ba Abubakar. As-siddiq shine ba shi kita saddiqu, ba saddiqu bane, siddiq ne. In ka ce saddiqu ka mai da shi mai fataha, to fataha ba daidai bane, daidai ba haushi ya riga ya saba. To amma kai kana da ilimi ai sai ka gyara ko? As-siddiq kamar sa kai masa shadda da kasra. To su ne siddiƙai, siddiƙai. Aisha ma haka siddiƙa ce, Fadima ma siddiƙa ce, ‘yar manzan Allah. Maryamu ita ma siddiƙa ce, wa ummuhu siddiqa. Wa shuhada wa inda rabbihim, su ne masu ba da shaida a wurin ubangijinsu a ranar kiyama akan al'ummatai. Ce ai al'ummatansu manzanninsu sun zo musu da gaskiya. Lahum ajruhum wa nuruhum, kuma ladansu ya tabbata gare su, sannan haskensu ya tabbata gare su, kamar da aka faɗa a baya. Wallazina kafaru, waɗanda ku suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka yi ƙaryata da ayoyin, ulaika ashabul jahim, wannan ƴan wuta ne. Allah ya kiyaye mu. Allahumma. Da mu musulmi da ma wanda ba musulmi ba, kowa sani Allah zai bayani akan rayuwar duniya wanda shi ne mahaliccinta, shi ya fi kowa saninta. Ce to fa ita rayuwar duniya kawai wayannan abubuwan ne a cikinta: la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad. Shikenan. La'ibun wasa. Yau kaji wasu tamaula, wasu dambe, wasu kokawa, wasu karta, wasu lido. Shine la'ibu. Yanzu abin da ya fi ci a duniya ba irin ta maula. Kaga Allah ya yi gaskiya. Ba abin da ake zancensa kamar ta maula, kuma ake kashe kuɗi a kansa. Kowace gwamnati ko a ina take sai ta ware kuɗi maƙudai saboda wasa. A madadin inda a zamanin annabawa ne a ware dukiya saboda jihadi fi sabilillah, A'a, yanzu sai dai a ware wani kaso mai tsoka saboda wasa. Kuma 'yan wasa suna da matuƙar muhimmanci a kowace gwamnati. Za ka ji kuɗin da suke samu ya ninninka na sauran mutane. In ka ji ɗan wasa yana samun kuɗi a kowace gwamnati, ba za ka haɗa shi da ladanin da yake kiran sallah a masallatai ba. Kun san abin da ake ba ladani a wata? A nan Kano, ladan allowance ɗinsa 10,000. Wanda ma aka ɗauka ko da yawa da ba sa samu. Na'ibi 15, liman 20. Limamin juma'a fa mai huɗuba 20 ne, sai wata ya yi ma, sai ka yi jira ma, kuma za a ɗau 500 ma a cikin 20. Ya zan ganin ido. Amma kaga ɗan wasa, ai ko kun fi na sani ma. Ka ce wannan ɗan wasa ne? To wannan wani abu ne rayuwar duniya abin da ta ƙunsa kenan, wanda ya halicce ta ne ke faɗa. Da kuma lahu, shi kuma ba wasa da za a yi da gaɓɓai ba. A'a, lahu wasanni da za a yi su kamar da baka. Manya kenan, wannan yi wasa da kakaci da shi da hira da kallon talabijin da sauraron waya. Yanzu wayan ma duk bin ta, kaga ta yi lahau ɗin ta yi la'ibu. Da kaga a cikin waya, duk waya ko tara kayan kashi ce akwai game. Haka ne ko ba haka ba? To, sannan ya ce wa zinatu, sai kuma zina, ado. Ado. Duk wanda ya samu yadda yake so to zai ado. Ya ado a tufafinsa. Ɗazu ake gaya min wata, la haula wala quwwata illa billah. Kuma a nan ne a cikin area mu, a cikin wannan society ɗin nan, za ta yi auren 'ya. Gwalagwalan da ta sa a ranar ɗaurin aure na miliyan 6.5. Gwalagwalai kawai a wuyanta da ɗan kunne da abin hannunta, miliyan 6.5. Uwar amarya, ba amarya ba, uwar amarya. To shi ne kawai a ran mutane. Kuma in mutum ya samu kuɗi, tunaninsa yaya zai yi wannan adon. A yi a riga, a yi a gwalagwalai in mata ne, in maza ne kuma takalmi da agogo da links da hula. Akwai wanda a nan aka zo ake gaya mun, saboda ya mutu ana so za a yi rabon gado, kuma aka ce abin da ya bari na riguna wallahi sun fi 500, wanda wasu ma da yawa ba a buɗe su ba. Riga kawai ana ta aji, ana ɗinkowa, ana aji. Riga kawai sun fi 500. Kuma na san shi wallahi. Wallahi da yawa wanda ba a ma buɗe ba. Allah ya yi gaskiya. Kuma duk wanda ya samu dama fa haka zai yi. In ka ga bai yi ba, to bai samu dama ba ne. Balantana wanda kuma gwamnati ce ma za ta yi masa. In gwamnoni ne da shugabannin ƙasa da kuma manya-manyan 'yan majalisu, dama ana ware musu kuɗi saboda wannan kawai. Wani ma ba ruwansa, shi dai kawai ga kaya a ɗinke a goge. Wani yasa ya gama da ita sai dai wata. Haka Allah ya ce, zinatu, ado. Ga adon riga, ga adon gida, ga adon mota. Yanzu haka akwai motar da ta kai miliyan 100 ana sai da ita. Wata mata ba haka ko? Ko ka sani dai. Ban sani ba. Dan babur ɗina ka gan shi can ya ishe ni. Dan ka bani ma ni ba abin da zan yi da ita. A yau ka ban ita, a ran nan zan nemi mai siya ya siya. Allah wallahi. To me zan yi da ita? Inda zan ajiye ta ma ni ba ni da shi. In ka ban mota ba, ba ni da inda zan sa ta. To ai ba za ta shigo lokacin ba. Ko zan kai ta a bakin titi ne? Ni kuma ba inda nake zuwa. Sai in sati ban fita ba. To me zan yi da ita? Ka ban mota gara ka ban kuɗin. Allah ya kyauta. To ka ji dai abin da Allah ke faɗa, sannan ce wa tafakhurun bainakum, Da kuma alfaharce alfaharce. Kai kana alfahari, shi ma yana maka alfahari. Shi yana so ya fi ka, shi kai ma kana so ka fi shi. In ya fi kan, to ƙoƙarin ka kai ma ka tsallake shi. Bainakum, a tsakaninku. Kowa yana wannan yana wane wannan, wannan yana wane wannan. A mazan haka, a matan haka. Kuma Allah ya yi gaskiya. So kake kai abin da ba irinsa. Ce ai shi kaɗai ne mai shi a garin nan. In mota ce, a ce shi kaɗai ne mai irin wannan mota. In ka ga wani ya so ta, to shi kenan, daga nan ka fara tunanin wadda kuma za a siyo nan gaba, wadda za a ce ba mai ita sai kai. Haka ne ko? Haka in gida ne, in ka kera shi wani ya zo ya gani sai ya kera wanda ya fi naka. Dama Annabi ya faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam. Wace dawaluna fil bunyan tafakhurun bainakum, alfaharci alfaharci da alfahari a ilimi, alfahari a mulki, alfahari a dangantaka. Kai dan wane ne, shi ba dan kowa ba ne. Shi sai ce shi kai sai ka ce kai dan manya ne, shi kuma ba dan kowa ba ne. Yanzu ta zo kuma alfahari a jam'iyya, ɗan siyasa kenan, kowane da irin nasa alfahari. Allah ya yi gaskiya. Duniya kenan, ita kenan. Sai ce kuma wata kasurun, da kuma yawaitawa, wannan ifi wannan, wannan ifi wannan, fil amwali wal aulad, dukiya da 'ya'ya. Wa'annan abubuwan da ya faɗa mana, shagala da su shine rayuwar duniya. To daman abin da ya halicce ka dansa kenan, a ya faɗa a baya. Kuma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati. Shi Allah bai yi ka dan ka zo kai wasa ko kai alfahari ko kai ado ko kai zo kai ƴaƴa ko kai dukiya ba. Sam. Innama amwalukum wa auladukum fitna, fitina ce. Baqiyatu salihatu, Allah ce, khairun inda rabbika. Almalu wal banun zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. In ka mai da wayannan su ne abin da suka fi shigartar da kai, ka bar Allah. Da yawa kuma a yau haka ne, dukiya ta fi shagaltar da mutane. Akan dukiya za ka iya rasa sallah, in ya so ka rama. Akan dukiya za ka iya fashin makaranta, kai kwana da kwanaki baka zo ba, ko da wanda ma yake zuwan kenan. Wani ko shi wannan ce ma ba za ta bashi shiga makaranta ba saboda ba lokaci. Ai kana da lokacin da za ka tafi neman duniya. Akan 'ya'ya, kana samun 'ya shi kenan. Musamman yanzu ana haifar ɗa sai a fara tunanin kai shi makaranta. Makarantar ba ta neman yardar Allah ba, ta neman yardar duniya. Tunanin da kake ya zai ya zama babban mai hali ko babban ma'aikaci ko babban ɗan kasuwa. Ba tunani kake wannan ɗan ya zai koma a ranar alkiyama ya shiga jannatul firdausi ba. Shi sa duk sai ka ƙara da lokacinka akan wannan. Kai ne kai shi makaranta, kai ne ɗauko shi, kai ne kai shi makaranta, kai ne. Wanda da ba wannan. In ka ɗaifi ɗanka sai ka sai masa allo, sai ka kai shi makaranta. An baki ozal. Ko? Amma yanzu abu ya juya. Shi sa rayuwa ta yi tsanani, ta yi wuya. A ƙwarai kuwa, ai buri ne yawa. Shi sa a rayuwa ta yi tsanani. Ai da burin ba shi da yawa. Rigar kafa guda ɗaya ta ishe ka rayuwa. Riga ɗaya ta ishe ka rayuwa. Guda ɗaya kuma sai ka ajiye saboda zuwa masallacin Juma'a. Kakana yana gaya min, ya ce a da in mutum yana da riga ta ishe su duk unguwar. In wani za shi unguwa sai ya zo ya ara. In ya dawo ya ɗinke ya kawo. Wani ma in zai zo ya zo ya ara. Ba ruwanka da sai riga tunda ai wane yana da ita. Wallahi. Rayuwar ba wuya. Eh? In ba za ka yi ɗaki zuwa za ka yi ka haƙo ƙasa. Ka zo ka yi bulo ka tara, ka zo ka ‘yan uwa su hana su taimaka a gina maka. Amma yanzu fa ina rayuwa ta wuya. Allah ya kyauta. To sai Allah ya ce kama sali ghaisin, rayuwar inda take shine Kamar misalin ruwan sama ne, a ajabal kuffara nabatuhu, wanda an yi ruwan sama ya zubo da yawa, an yi shuka. Masu shukar su ne al-kuffar a nan. Al-kuffar az-zurra yake nufi, ba kafirai yake nufi. Al-kuffar a nan az-zurra jam'i ne na kafir. Kasan larabci sai ga kalma tana da ma'anoni. Al-kafir a nan wanda yake tona ƙasa ya sa ƙwaya ya rufe, ya yi shuka kenan. To idan aka yi ruwa, ruwa yayi yawa, aka yi shuka, shuka ta fito, to kaga ana nan nan za ta yi tsawo har abin ya zama abin sha'awa. Lub-lub ko ina kore. To a nan ‘yan manoma za su yi sha'awar abin sosai, shine a ajabal kuffara nabatuhu. Nabat ɗin tsiron ya ba wa manoma sha'awa sosai. To haka duniya take da farko, haka in ta taso ana ganin kyanta, ana ganin kyanta. To amma fa za ta juye kuma. Thumma yahij. Wannan tsiron da ya fito ake ta sha'awarsa, daga baya kuma zai zo ya bushe. Da yana kore sai ya fara bushewa. Fatarahu musfarran, sai ka gan shi ya fara zama yellow. Ya yi ra'ani. Da kuma ya yake? Kore. Amma yanzu ya zama yellow. To haka rayuwa take. Kana nan an haife ka, kowa sha'awa yake. Ana miƙa, mu gan shi, mu gan ko a hanya aka ce mu ga yaron, sai ta ɗan buɗa sai kuma a gani. Kowa sha'awa yake ga jariri. To ana nan yana ƙara kyau, yana ƙara kyau, yana ƙara kyau. To kuma zai zo yanda zai zo ya fara baya, ya fara yankwamewa. Sai ga ciwo ko ina ciwo. Sai kuma ya kai inda ba zai ma iya komai ba. Dan in bai mutu ba sai ta kai ga ba zai iya komai ba. In kuma ya mutu ya huta. Kun fahimta ko? Summa yakunu hudaman, sai kuma ya zama hudaman, ya zama hutatan, ya zama kaman karmami, ya zama kaman shara wanda ake tattaka ɗin, ganyen da ya faɗo ƙasa, dabbobi suka tattaka shi. Na ƙarshe ke. To haka rayuwa take. Tun kana abin sha'awa sai ka zo ka zama ana tausayin ka. Kuma wallahi in baka mutu ba, wallahi ƴaƴanka ma sai sun gaji da kai. Ƴaƴanka da ka haifa, sai dai ko ba za su nuna maka ba, wasu kuma ƙiri-ƙiri ma za su nuna maka. Duk kun san wannan misalan da nake faɗa. To haka rayuwa take. Idan ka zaɓe ta, to ka bar Allah. Gashi zai gaya mana abin da lahira kuma ta ƙunsa. Wannan shine abin da duniya ta ƙunsa. Wa fil akhirati, a lahira kuwa abu biyu ne. Azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan. Ko dai azaba mai tsanani ga wanda ya zaɓi rayuwar duniya kawai. Maghfiratun min Allah wa ridwan, wanda ya zaɓi rayuwar lahira. To shi sa zaka ji annabawa ba za su taɓa zaɓar rayuwar duniya ba. Su rayuwarsu lahira suka fi zaɓa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mala'ika ne ma ya zo musamman daga Allah aka tambaye shi, a baka ka zama annabi bawa ko annabi sarki? Sai ce, na zaɓi zama annabi bawa. In yau na ci in gode, in ban samu ba in yi haƙuri. Kuma haka ya rayu, bai taɓa ƙoshi sau biyu ba. Ya ƙoshi yau, gobe ya ƙoshi. Manzo Allah har ya koma ga Allah. Nana Aisha tana cewa baya ƙoshi. In ya samu yau to gobe za ka ba a samu. Sai a yi wata, wata biyu ma ake ba a yi girki ba a gidansa. Kuma shi ne ya zaɓi hakan. Da yana so, duk duniya sai a kata ta dinga binsa. Wa rawadathu aljibalu shummu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamam. Manya-manyan duwatsu suka ce, ya Rasulullah, mu zama gwal ka dinga batarwa. Ya ce, ba na so. Shi ya fi zaɓar rayuwa irin ta lahira. Annabi Musa, a Annabi Isa shi har Allah ya ɗauke shi baya da gida. Annabi Isa haka yake yawo a duniya. In da dare to nan ne gurin kwanansa. Sai gobe kuma ya ci gaba. Har Allah ya ɗauke shi. Bai taɓa yin gida ba, baya da gida. Zai dawo amma, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana zai dawo. To haka duk suke, haka kuma manya-manyan bayin Allah. Suka ce, inna lillahi ibadan futana, tallaqu dunya wa khaful fitana.
Nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Su suna da hankali, suna da hangen nesa, suna kaifin hankali, shine ibanin fudana. Ɗallaƙun duniya, sun saki duniya saki uku, wa khaful fitana, sun ji tsoron fitinan da take ƙunshi a cikinta. Nazaru fiha, sun kalle ta ne sosai. Falamma alimu, sannan suka san annaha laysat li hayyin wadana, ita wannan duniya ba gurin zama bace ga wani mai rai, dole sai ya tafi. Ja'aluha lujjatan, ya suka mai da ta wato kunzumin ruwa. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, kyawun aiki su suka ɗauka su zama kamar jirgin ruwa da za su hau ya tsallakar da su. Kar ka dakata duniya, wallahi in ka dakata duniya sai ta ruɗe ka, sai tana da ruɗi. Bisa Allah ya ce wala taghurrannakumul hayatud dunya, fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Haka ne ko? Yace a lahira kuma bayan ya ce azabun shadidun, sai ce wa magfiratun min Allah wa ridwan, da kuma gafara daga Allah da yaddarsa. Wannan ga wanda ya zaɓi rayuwar lahira ke. Wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya bata kasance ba illa mata'ul ghurur, sai jin daɗi na rudi. Jin daɗi ne na rudi, rudi ne. Ina bayan Allah, ina in sun kwanta suna fara bacci wallahi za su miƙe, ba su taɓa yadda wannan rayuwar ta ruɗe su. Dare yayi za su kwanta, baccin kaɗan ne, za su miƙe, sai su je su yi alwala, sai su zo su fuskanci Allah. Allahu akbar, a faro karatun Alƙur'ani, Allahu akbar, assalamu alaikum, Allahu akbar, Allah, suna kuka, hawaye na zuba a idansu, suna kuka, suna istighfari. In sun gama sallah kuma su zauna su ta istighfari, su ta istighfari, su ta istighfari. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Su yadda sun sake da ita ba, tana da rudi. Amma yanzu fa ina, in ka zaɓe ta to ba za ma ta bakka kai sallar ba, saboda waya ma kawai ta ishe ka. Saboda wani sannan yake waya da daddare, sannan kake waya. To yaushe kai waya, yaushe kai ƙiyamun laili? Kuma ƙiyamun laili nan shine wa'alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bilayl. Haka maza Allah, sharafal mu'min, ɗaukakar mu'mini ƙiyamun laili. A ranar kiyama kana so ka samu ɗaukaka, zama kana ƙiyamun laili. Wa izzuhu istighna'uhu anin nas. Izzar mumini shine zan baya neman komai a gun kowa sai a gun wa? Gun Allah. Haka kar ku yarda rayuwar duniya, kada mu yarda rayuwar duniya ta ruɗe mu. Sai Allah ya ce, ai Allah yana son mu. Sai ce sabiqu, ku yi rige, ku yi musabaka. Kun san musabaka ai? Competition, competition. Kun san competition? To shine musabaka. Ku yi musabaka zuwa me? Ila magfiratin min rabbikum. Kar ka bari na kusa da kai ya fi ka maki. Kar ka bari wane ya fi ka maki. Allah ta yi sabiqu da sigar jam'i, kowa yana ciki. Kar ka ce a wani ai su karama kallahu, kai ma kana ciki. Dan akwai wannan jahilcin na mutane. Kai abin da ka ɗauka wa'annan maganganun ba da kai ake ba, da su akara makallahu ake. To wallahi ka ruɗi kanka, ka ha'inci kanka. Wannan maganar Allah da kowa yake, ka taho kai rige, ina tafiya kai ma kana tafiya, baka bari ya tsere maka ba. Shi ma yana ƙoƙarin nasa, kai ma kana ƙoƙarin naka. Wannan abin da ake faɗa na kasan Alƙur'ani, ka zo kana ƙiyamun layl, ya za ka bari wani bi ka, kai ba za ka yi ƙiyamun layl ba ka samu aljanna? Ka bari wani wai shi ne a isa akara maka, ai wannan su babansa malami ne. To kai fa babanka menene? Da malami da mara da jahili duk dai musulmi ne ko? Da liman da na'ibi da mamu duk suna cikin wannan. Ba sai liman ba, ba sai ladan ba, kowa yana ciki. Sabiqu Allah ya ce. Da yawa mutane suna ha'intar kansu, suna yaudarar kansu, suna ganin banda su a cikin wayannan abubuwa, su na duniya ne.
Bai yi ka dan kai duniya ba. Kuma in ya nufi baka duniya ba zai baka. Amma fa liman nurid. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Summa ja'alna lahu min jahannama yaslaha mazmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah ba mu dacewa. Maghfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, sannan wa jannatin, ku yi rige, ku yi musabaka zuwa samun aljanna. Kaman kofin da kuke a duniya ake sa kofi, wata gwamnati ko wani babban mai hali ko wani kamfani sai sa kofi a zo a yi competition wajen ya ci wannan kofin. To wannan kofin aljanna gun Allah, ba kofi ba, aljanna. Ku yi musabaka ku ci aljanna. Kakka bari wani ya cinye kai banda kai. Jannatin arduha, faɗinta, ka ardi sama'i wal ard, kaman faɗin sama da ƙasa. Ta fi ƙarfin duniya. Wannan ba magana ake abin da za a baka kai. Kuma in ma kana da matsayi a aljanna, ai ka fi ƙarfin haka. Faɗin duniya, ai talaka ne kai ma aljanna. Babban gida za a baka. Wal ardi, da ƙasa da ƙasa. A ce uiddat, an tanade ta, lillazina amanu billahi wa rusulihi, ga wanda suka yi imani da Allah, imani na haƙiƙa, ba imani na baka ba, na ƙarya, imani na haƙiƙa. Dan Allah ya faɗi yadda imani na haƙiƙa yake. Haka ne ko? Innamal mu'minuna, innamal mu'minuna, ya faɗe su. Ya mu'minai suke. Kuma suka imani billahi wa rusulihi, da manzanninsa, wanda ya faɗa a baya. An tanaji saboda su. To wannan fa ba aikinsu ne ba su ba. Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala Allah ce, saboda da imanin naka da ayyukan naka in aka auna su ba za su iya sai maka aljannar da Allah zai baka ba. Baka isa kai aikin da wai shine yasa Allah ya baka aljanna ba. Kai kaɗan. Sai dai falala daga falalarsa sai baka, saboda shi daga falalarsa in kai abin lada to sai baka hasana 10, wani ya bashi 20, wani ya bashi 100. Ai duk falala ce. Kun fahimta ko? Saboda dai ka zo ka shiga aljanna. Kuma haka ice ga lokacin da talakawan sahabbai fuqara suka zo suka ce, ya Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi duk sun tafi da lada. Me yasa haka? Sai suka ce, ya Rasulullah, suna sadaka, suna kyauta, suna yanta bayi, mu kuma ba mu da kuɗin za mu sadaka. Ce, to bari in gaya muku abin da in kun yi za ku wuce su. Sai koya musu tasbihi su hamdala su kabbara, wayannan zikiran. Ce ku je ku yi, in kun yi su sai ku fi su, sai ku fice su. Sai masu kuɗi suka ji labari, sai su ma suke yi. Sai suka da suka ce, ya Rasulullah, wannan yan uwan namu kuma sun ji abin wannan fa'ida da ka ba mu, su ma sun zo suna yi. Manzo Allah sai ce, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Hakuri za ku yi, falala Allah ce, yu'tihi man yasha. Tunda ya ba su, sai dai ku hakura. Falala Allah ce. Allahu akbar. Allah ka ba mu.
Amin.
Wallahu dhul fadli azim. Allah ba abucin falala ne mai girma. To kafin mu yi addu'a, ga wani daga cikin iyayenmu ya kawo mana ziyara. Iyayenmu a wannan jiha tamu ta Kano. Don jihar Kano za mu ce gaba ɗaya, ko ma mu ce arewacin Najeriya. Su ne manyanmu, su ne iyayenmu, muna alfahari da su, kuma suna kishinmu. Yana ta so ya zo, sai dai yau Allah ya kaddara masa zai kawo mana ziyara. Alhaji Shehu Matawalle Kadi, retired ne, Kadi ne retired. Yana ya daɗe yana sha'awar zo nan ya kawo mana ziyara, yi mana addu'a, kuma gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi iko ya zo ya halarce mu. Mun ji daɗi ƙwarai da zuwanka. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara mu yawanta mana irinka. Allah ya saka maka da alkhairi, ya ji kan magabatanka, ya raya maka gidanka.
Ina so in ba shi dama ya ɗan yi mana addu'a ko ba yawa ba, in kuma ma da wata nasiha da zai mana, tunda iyayenmu ne, za mu ji wani abun da mu sani ba a bakinsu. Kadi, bismillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka malam da alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya tsawaita rai. Amin. Allah ya kyautata baya.
Amin.
Allah ya inganta baya.
Amin.
Wannan ilimi da mun kwarara.
Bara a sa loudspeaker. Da yawa, akwai da yawa mutane a waje ba sa jiyo ka. Cire wannan sai a je a sa a can. Za a taso daga, to ƙyale, ƙyale zai taso. Ya ɗauko kujerar.
A wata.
To shi na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na yi wa dukkanin ɗan uwa da suka halarta a wannan makaranta mai albarka gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ba wannan bace, ba wannan bace, waccan ce.
To ba zan ɗauki dogon lokaci ba. Ga abin da malam ya gaya mana. Mun sha ilimi, ya faɗakar da mu alheri sosai irin na sallar nan ta dare, wacce mafi yawan ba a yi. Mun fi wasa da waya, mu kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3.
A zauna, a zauna.
Sallar asuban nan kuma ba a cika yin ta akan lokaci ba. Wannan nasiha da malam ya mana ya kamata kada a bar ta a nan, ta shiga zuciyarmu, kuma ba karatu kawai a karatu a kafa. A'a, a dinga aiki da abin da malam ya faɗa, shi ne muhimmi. Kuma muna wa malam addu'a, Allah ya ƙara masa tsawon rai. Allah ya ƙara masa basira. Allah ya ƙara masa fahimta. Almajirai kuma Allah ya ƙara basira. Allah ya sa wa'anda ma ba su zo ba su zo. A gaya wa wa'anda ma su zo ba su zo su zo. Domin mu haɗu gaba ɗaya mu ji abin da Allah ya faɗa da kuma nasihar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri. Na ta ƙoƙarin na zo, to komai Sai Allah ya so.
sai Allah.
Wa ma sha'una illa an sha Allah.
Haka yake, haka yake.
Sai ba da iya sai ce in Allah ya so.
Amin.
In Allah ya so.
Amin.
Kamar da zami kaza gobe, zami kaza, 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 kaza. Amma ba ma haɗa abin cewa Allah ne zai ba mu iko mu yi abin.
Gaskiya.
A muna ganin kamar ikon da yin namu ne, amma kuma na Allah ne.
Allahu akbar.
To mu ta yin duk abin za mu yi, mu ringa haɗa cewa Allah ya so. Allah ka ba ni iko mu yi kaza.
Amin.
Allah ya yarda mu kaza.
Amin.
To Allah sai ya yarda. Amma in mun saki Allah mun kama wala wala, ko kewa Allah ne sauƙi.
Subhanallah. Amin, amin.
Allah ya yi albarka.
Amin.
Allah ya ƙara basira.
Amin.
Allah ya ƙara fahimta.
Ai mana nasiha.
To ci Wacce zan iya kama?
Ai mana nasiha. Kala kala. Ai ana da buƙatar ta.
Wacce za a yi maka?
Aka kalla, aka bakalla. Da ai mana.
To sai ƙarshe dai sai dai dan Allah mu yi wa kanmu nasihar wajen mu rage gaba da ƙiyayya a junanmu.
Wannan haka ne.
Mu ƙaunaci Allah.
Na'am.
Duk abin da Allah ya hukunta shi ne daidai. Allah baya yin kuskure. Abin da ya baka nan ka gode masa. Kai da baka samu ba ka roƙi Allah kai ma ya baka.
Wannan haka ne.
Falalar Allah mai yawa ce kamar da malam ya faɗa cikin Alƙur'ani.
Wannan haka ne.
To mu daina gaba, za mu ga sauran ƙasashe kudu kansa haɗe yake. Amma mu kanmu ba haɗe yake ba.
Gaskiya ne.
Wannan i zagi wannan, wannan i wannan, wannan, wannan i wannan, wannan i wannan, musulunci ya hana.
Gaskiya ne.
Ko a yarfe, ko a ƙage, ko a wannan. To ya kamata mu tsoraci Allah.
Haka ne.
Mu tsaya, ga kuma watan azumi ya gabato.
Na'am, na'am.
Ga rayuwa mai tsada. Amma in mun gyara, Allah zai gyara mana. Amma in mun ci gaba da ɓarna da yin taɓargaza da abin da muka dama, to Allah bai yana nan.
Gaskiya ne.
Yana cewa in kyautata kun bi ni, ni'imata mai yawa ce. In kun kafirce mun, ku yi abin da kuke so, to azabata.
Allah ya kiyaye mu.
Sai haka mu guji fushin Allah. Mu guji cutar ƴan uwanmu.
Amin.
Mu guji yin zalunci. Mu guji yin cutar matayenmu na gidaje. Mafi yawa maza ba mu da kirki.
Subhanallah.
Ba mu da kirki.
Subhanallah.
Ba mu da kirki.
Subhanallah.
Ya kamata gaskiya a faɗe ta.
Gaskiya ne, gaskiya.
Suna wahala. Je ki, je ki, ga naira 1000, je ki yadda ki. To ya za ta yi?
Gaskiya.
Ya za ta yi?
Gaskiya ne.
Ni na gama kenan, amma kai ka je can ka ci waina da dankali, ka ci kwai a wajen mai shayi, da wata na gida ba komai. Ya kamata Allah da Annabi, in ba ka ganin, kana ganin ba a ganin ka, malam ba ya ganin ka, ba a ganin ka, ina cewa Allah ya ce ina kallon ka. In ba a ganin ka, Allah yana kallon ka, kuma Allah zai hukunci da kowa. Ita ma ce abin tambaya ce, kai kuma abin kiwo ne. Ya kamata duk mu tsoraci Allah. Allah ya albarka. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya tsawanta.
Amin.
Wannan kuma na roƙon malamin addu'a. Allah ya fidda shaiɗan ya bani iko dan ga zuwa koren da wuce da kai na zuwa. Shaiɗan ba inda ba ya shiga. Da abu alheri sai a ranka. Abin da kuma lada mai alfahari mai amfani sai ka gudu.
Subhanallah.
Eh, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Godiya nake.
To Allah kai ka gida lafiya, Allah saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allahumma. Amma ba da saura. Zuwa wajen hizib 6 da shafi 1, ba cin ba ne. Ko kuwa? Hizib 6 ya ce cif, na ce da shafi 1. Ko kuwa? Yau. Amma a wurin Allah mai sauƙi ne. Wasu daga cikinmu sai ga an rubuta musu za su samu, wasu kuma ba lallai ne su samu. Wani yana da rai, wani ya tafi. Wani kuma ko yana da ran ma dai, sannan an nausa shi wani wuri. Allah dai ya kiyaye mu. Da yawa akwai wanda muna tare kuma sai ga ba ma tare yanzu. An yi wani gurin da su. Wani rabon nasu ne a wani gurin ba a nan ba. Allah ka sa mu dai rabon mu yana wajen Ƙur'ani. Daga nan har da za mu koma gare ka ta Alƙur'ani har mu koma kabari. In Allah ya yarda ma wannan satin za mu kuma yin sauka kamar yadda muka saba a safe, karatunmu na asuba. Kullum muna juzu'i ɗaya ko? Insha Allah ran Talatan nan mai zuwa za mu kuma yin sauka. Muna faɗa ne wasu sukan an zo a yi addu'a da su. Suna da sha'awar a ce an yi addu'a, saboda idan aka yi sauka, mala'iku ma wajen 70,000 ne suke zuwa. Ko kai kaɗai kai ba, ballantana a cikin taro irin wannan. Za su zo, za a yi saukar da su. Za kuma yi addu'a gwargwadon iko. Saukan ma biyu ce muke da ita. Akwai wani littafin da muke yi duk Talata ɗin, Misbahus Salik. Da mun yi shi mun sauke, muka juyo muna yi ɗaya ɗaya ɗaya, shi ma yanzu mun kuma zuwa sauka. Ranar Talata dai za mu yi saukarsa shi ma da ikon Allah. Littafi ne mai muhimmanci sosai. Ya ƙunshi tauhidi, ya ƙunshi tauhidi, ya ƙunshi fiƙihu, ya ƙunshi kuma gyaran zuciya. Insha Allah shi ma za mu yi saukarsa a ranar. Sai yanzu kamar kuna mun magana. Magana kuke mun ne? An tara hankali saboda gurin ya zama a natse. In na ji an yi magana koya sai hankali na ko koya wani ya magana sai na waiwaya. Yanzu ko kuskure ne ake gyarawa. Haka ne. Makaranta tana son irin wannan nutsuwar. Haka muka koya. Haka muke so kuma kowa ya zama. Tara hankali sosai da alfarma Alƙur'ani. Wannan dai bayanin na yi shi ne dama ina son gaya muku don kar na manta. Zancen wannan sauka. To sai fassara ko? Ma asaba min musibatin. Duk abin da ya sami bayi na wata musiba, komai ƙanƙantarta, komai girmanta, Fil ardi, a cikin duniya, wato a ƙasa, a kan doron ƙasa, ba a iya garinku ba, ko a wani gari ne wata musiba ta zo, ko ta baƙin, ko ta rashin kuɗi, ko ta rashin lafiya, ko irin su girgizar ƙasa da ake, ko yaƙe-yaƙe, ko faɗace-faɗace, ko ambaliyar ruwa, ko guguwa, iska, da abubuwa dai da iri ko ina da irin yadda ake jarraba su. To wannan musiba, wala fi anfusikum, ko kuma a cikin kawukanku, wato kai a kan kanka kenan, a jarrabe ka da wani abu, ko rashin lafiya, ko rashin kuɗi, ko wata damuwa, ko a gidanka, ko a ƙofar gidanka, ko a maƙotanku, ko a makarantarku, ko a wurin aiki. Ko da kamun na zo nan wasu yara sun zo min da wani kes, 'yan jami'a ne, a cikin irin wannan musiba da take tasowa, suna cikin damuwa. To wannan musiba da ta same ka, ko ta same ku a garinku, ko ta same ku a duniya, wannan Allah yake gaya mana, illa fi kitabi, ba ce wannan daman fa tana nan a rubuce a littafi. Allah ya rubuta ta a Lauhul Mahfuz, cewa ranar kaza ga watan kaza, ƙarfe kaza da minti kaza da sakan kaza, abu kaza zai samu wane kaza, ko da wane kaza, ga irin nau'in bala'in, ga irin nau'in musiba, kowace iri ce an rubuta ta tuni. Min qabli an nabra'aha, kafin mu halicci ita wannan halitta, kafin a yi Annabi Adamu, tuni an rubuta abin da zai kasance har zuwa alƙiyama. Kafin a halicci ita musibar an rubuta za ta samu. Kafin in ma ni'ima ce, saboda malamai sun ce yanda musibar take to haka ni'ima ma. In ni'ima ce ma ta samu, to haka daman Allah ya rubuta cewa wannan ni'ima za ta samu a daidai lokaci kaza, ran kaza ga watan kaza, a gari kaza, a unguwa kaza, a ƙofar gidan wane ko a cikin gidan wane. An riga an rubuta ta. Tuni an gama. Inna zalika, yin haka da aukar da musibar da kuma rubuta ta kafin ta auku tuntunin, tun kafin a yi duniyar, alallahi yasir, a gurin Allah mai sauƙi ne. Kai ne kake ganin sa wannan babban abu, a gurin Allah shi ba abin da ya fi shi ma sauƙi. Abu mai sauƙi a gurin Allah, saboda duk halittar dama shi ya yi ta. Hatta wannan kalmomin da kuke ji daga bakina suna fitowa, da suke shiga kunnuwanku, da wannan kallon da kuke da kallon ku da nake, duk ya rubuta za su faru a daidai wannan lokacin kuma a wannan wurin. Tuni an rubuta. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, ya gaya mana a cikin littafinsa cewa duk wata musiba da ta faru ko a cikin ƙasa ko a kawo kanku ko kanku, to me hikima? Likaila ta'asau ala ma fatakum, dan kar ku yi baƙin ciki akan abin da ya tsere muku. Wato abu zai kake sa rai da shi, ka ƙwallafa ranka a kansa, ko kuma zai same ka, ko wata dukiya, ko wani matsayi, ko wani alfarma, ko wata riba a kasuwancinka, ko wani gado, ko wani ko me ma kake sa rai za ka samu, ko ma baka sa rai za ka samu, amma dai ya taho, sai daga baya aka ce ai lokaci kaza ko abu kaza ya taho, amma kuma sai aka guri kaza da shi. Ai ni ban ma sani ba. To Allah ya gaya maka cewa hakan za ta faru dan kada kai baƙin ciki. Abu na samun ka sai ka ci, to ai daman Allah ya riga ya rubuta. Ni ma na mada damun kaina. Saboda in ma ba hakan ba, to daman abun ba a rubuta min ba. Ala ma fatakum kenan. Abin da ya tsere baka same shi ba, ko aka yi maka sata, ko aka yi maka ba, ko me aka yi, ko gobara, ko faɗuwa, nemi abinka ka rasa, neme shi ka rasa, ko an sace, ko an ƙwace. To daman ya rubuta haka zai faru. Ya kuma gaya maka a cikin Alƙur'ani, saboda idan hakan ta Kar ma ka ji wata damuwa. Sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka huta kawai. Sai ka ci gaba da harkokinka. Za ka ji mutum an yi mutuwa, sai mutum ya ta kuka, ana ta riƙe shi, ana ba dan Allah ka yana ta yi ko tana ta yi. To ai wannan mutuwar da wannan yi ko wancan ta yi, daman daidai wannan lokacin Allah ya rubuta za ta mutu ko zai mutu. Kuma ba za a fasa saboda kar kai wannan kukan. Saboda haka ana cewa wani ya mutu, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansa, ya masa gafara. Daman lokacinsa ne yayi. Kawai sai a shiga zancen haɗa shi a kai shi lahira. Shikenan ka huta. Shikenan ba za ka samu takaici da wani tashin hankali. Duk wanda ya mutu ka ɗauka a haka. Sai dai kawai in za ka yi damuwa ta tausayi. Tausayin rai kuma tausayin naka ran, cewa kai ma fa taka tana nan zuwa. Sai kai hawaye. Amma ba irin ana ta baka haƙuri ɗin nan, kana ta baɓatu, ana kuka, ana riƙe ka. Wallahi tallahi a banza ne. In aka sake ka an jima kaɗan za a zo a tarar kana cin shinkafa. Aka zuba maka jama'a, wani ga abinci, sai ka irin kaman baka ji irin ga abinci. Sai ka ce to, kuma sai aka kana yanka launi. Ina wannan kukan da kake? Kawai ka da wanda ya mutu shi kenan, Allah ya ji kansa. Wallahi sai ka huta. In kai ma wannan dauriyar lada za ka samu. Kowace irin musiba ce ta same ka, haka za ka yi mata. Ai da baka zo da shi duniya ba. Sanda ka zo duniya da me ka zo? Ɗan kamfan nan babu a jikinka. Kamfai da ka fito daga cikin mahaifiyarka baka da kamfai. Sai wanda aka tanada an ce aka haifa, ko namiji za a haifa ko mace ba a sani ba. Baka da shi. Sai ka zo ne ‘yan barka za su kawo, wannan ya kawo riga, wannan ya kawo riga, a fara tara maka kuma. Ko ba haka ba ne? Duk abin nan a nan ka same shi, kuma shi ya baka. To sai musiba ta auka masa, kawai sai ka ɗauke kanka. Daman ya ƙaddara haka. Daman ba nawa ba ne. Ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka. In ka san haka, imani ya samu. To sai ya ce, likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kuma kar ku yi fariya da abin da ya baku. Wani abu ne ya zo maka gagarumi, ko kuɗi, ko wani mulki, ko ka ci zaɓe, ha? To kar ka yi fariya da wannan cin zaɓen. Daman ya rubuta kai za ka samu. Wanda ya faɗi, kar ya yi baƙin cikin ya faɗi. Daman ya rubuta zai faɗi. Likai la ta'asau ala ma fatakum, abin da ya tsere muku kenan. Wala tafrahu bima atakum, kar ku fariya da abin da ya baku. Kowanne akan haɗari yake, da wanda ya cin da wanda ya faɗi. Shi wanda ya faɗi yana ganin kamar ba a son sa ma, sai kuma ya ɗauki baƙin ciki ya ɗora ka. Wannan kuma ya ta fariya. To wallahi kowanne akan haɗari yake. Kawai ka ɗauki al'amari ka mai da shi ga Allah. Shi wanda ya faɗi, sabar. Wanda ya ci, shukur. Shukur kuma a aikace ne. Ka yi abin da Allah zai gani ya yaba. Shi ne. Ko me ka samu, ko riba ce, ko faɗuwa ce. Dama mutum ɗan kasuwa ya san da biyun nan ko? Ya san akwai riba wata ran kuma akwai faɗuwa. To in riba ce ta zo, kar ka yi fariya da ita. In faɗuwa ce, kar ka yi baƙin ciki, kar ka damu kanka, daman haka Allah ya yi. Sai ka wuce gurin. Allahu akbar. To yayi mana hikima shine, likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Wallahu, shi Allah, la yuhibbu, baya son Kulla mukhtalin, duk wani wanda yake mukhtal, mai girman kai, fakhurin, mai alfahari, kana ganin kai ka fi kowa, ko a an fi son ka, ai kai kana da dabara, sai da ai abu kaza kai shi sa kai kaza, shi sa ka samu kaza. Wa ya gaya maka? Daman an rubuta za ka samu, ba wannan dabarar ba ce. A'a, ai sai da muka je muka ga wani, wane kuma ga wani, wane ya ɗauki waya iyo wani, duk ba a nan take ba. Daman ya rubuta wannan abin naka ne. In baka yi wayar ba ma za ka samu, in baka je gun nasa ba ma za ka samu. Kana nan a zaune zai kama ka abinka. Ai kuna gane ko? To hikima shine Allah yana gaya mana dan kar ku bakin ciki abin da ya tsere muku, kar kuma ku yi fariya da abin da ya ba ku. Kuma Allah baya son mai girman kai kuma mai alfahari, mai nuna yafi mutane, domin ganin mutane a banza, ba su da dabara, kai wani baka yi kaza ba, baka yi, ai kai baka yi boko ba, baka je jami'a ba, baka kai ma da ka je din ba dabarar ka bace. Akwai wanda suka fi ka kuma sun yin ba su samu wannan din ba. Kun fahimta ko? Eh. Ai ni ai kaza ne shi sa ni Allah ya taimake ni sai dai kaza sai dai kaza. Wallahi ba wannan bace. Daman ya rubuta za ka samu. Alladhina yabkhaluna, mutanen da suke rowa, Allah baya son su. Allah baya son marowaci. Allah yana son mutum mai kyauta. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wa la tubazzir tabziran innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Ayat da makaranta a wajen tafsiri. Innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin. Allah ya ce ka bawa dhal qurba, ɗan uwa na zumunci, ka bashi haƙƙinsa a cikin wannan abin da kake da shi, da akwai haƙƙinsa. Wa ati zal qurba haqqahu, bawa ɗan uwa haƙƙinsa, akwai haƙƙinsa. Ɗan uwan ku, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, a uban ku ɗaya, a uwar ku ɗaya, ƴan uwan babarka, ƴan uwan babanka, ƴan uwan kakarka, ƴan uwan kakanka, duk suna da haƙƙi a cikin dukiyarka. Ai ba taka bace, ta Allah ce. Shine ce ga yanda za ka yi da su. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskin, mara galihu, mutumin da yake kullum sai ya fita ya nema, shine miskin. Ba musaki kuturu ko makaho ba, a'a, miskin wanda ba shi da shi a je sai ya fita ya nema. Allahu akbar. Ka duba yadda mutane suke ɗanɗana baƙar wahala a harkar a rayuwar nan ta Najeriya. Kullum kayan abinci ƙara tsada yake, kuma ba kuɗin siye. Mutane wasu suna kwana da yunwa, wani sai kwana uku, huɗu. Akwai wanda ya zo nan ƙofar gidana, guri na ya zo tun daga Ja'en ya zo, ce wallahi sai kwana 10 bai ɗora abinci ba. Wallahi wani ca'i mun, wallahi ‘ya'yansa ba su da silifan da za su saka su tafi makaranta. Silifan ba zai iya, ce wallahi ba zan iya sai musu silifa ba. Ko bawan Allah da ya zo nan gurina, kuka yake da hawayensa, wallahi yake cewa ‘ya'yansa, ina jin biyar ya ce ko shida ne, ya ce ɗayan zai shekara 10, ɗayan ma ina ga ya fi 10, akwai mai shekara 8, akwai mai 7. Ya ce duk ba wanda ya taɓa sa a makarantar firamare. Ya ce ai ba ni da shi. Kuɗin da zai musu yunifom ma ba da shi. Wallahi kuka yake a kan tabarman nan, da tana da baki ta gaya. Ina kuka, ya ce wallahi ba zan iya, ba zan iya ba. Ya ce kuma islamiyya tuni aka koro su, ya ce ba zan iya biya ba. Ta abin da za mu ci ake. Kwanan nan kuma da ya dawo cayi ma, wasu mata tafi gida. Babu. Babu wallahi, wallahi halin da mutane suke ciki kenan. Mu za mu fi ku sani ai. Ba kamar yadda za ku sani, mu za mu fi ku sanin halin da mutane suke ciki. Kaga ba inda nake zuwa ko? To ina nan, wannan zai kwankwasa ƙofa ya zo ce kaza, wannan zai kwankwasa. Gani suke kamar ni ɗin ma ina da shi ne. Wallahi babu, ba abin da za a ci. Wani ba abin da zai sayi magani. Kai yanzu ma ba sa ta maganin ma. Wallahi ta abin da za a ci ake. Amma mutane an ƙi kyauta, an ƙi sadaka.
Allah ya ce baya son marowaci. To yanzu kai yadda ka zama daga cikin wanda Allah baya son ka. Allah fa mai duniya da lahira fa ya ce baya son ka saboda me? Kai marowaci ne. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, wanda suke umartar mutane su yi rowa. In kana yi ma sai su ganin baikenka, na ganin kai kafi abin da Allah rabu da shi, rabu da shi. Wa man yatawalla, wanda ya juya baya, fa inna Allah huwal ghaniyyul hamid. To Allah fa shi ganiyu ne, mawadaci ne, kuma hamidu ne, abin godewa ne a kowane hali. Lokacin sallah ya shiga? Alhamdulillah. A gobe insha Allah. Rabi. Ko ba rabi ba ne? Haka yake ko? Ai mun yi rabi ko? Saura rabi. Surorin Ƙur'ani nawa ne? Surar Ƙur'ani 100 da, to yanzu mun yi 57. Saura nawa? Saura 57. Insha Allah gobe mun yi rabi. Wai sai sun yi domin. Haka yake ai. Ni aya uku ma ai sura ce. Mun shekara 6. Mun haura ma 6 ko? Ya mu taɓa daɗewa ma irin wannan saukar ba. Inda da shekara 6 muke sauka. Yanzu ga shi dai mun shekara 6 har mun shiga da wata 2, kuma mun san ma wanne yaushe za mu sauke ba. Dole dai sai bayan sallah ko bayan babbar sallah. Amma kun san ba ma bikin sauka. Kowa ma ya sani ai. Bid'a ne. Ko sunna ne? Eh? Wanda ya ce sunna ne ya kawo mana hujja. Amma kuma sai abin mamaki da masu yaƙi da bid'a da wanda ba duk suna yi. Su ma masu cewa bid'a bid'a da su ma suna yi. Kuma bid'a ce. Sannan za ka san cewa da abin gashi nan ne dai. Wallahi tallahi. Mu ba taɓa yin wata bikin sauka ba. Ba ca ne ba kyau ba, amma mu ba ga amfaninsa ba. Rashin yin sa ma ya fi amfani. Sai ka zo ka yi ta fama da mutane. A gayyato wannan, a gayyato wannan. Su suna ganin kamar ma wani alfarma suka yi maka in sun zo ɗin. Ana wani zazzara duk ba duk wannan. Ai wanda ka gayyato shi, to ai shi ka girmama. To sai ka kamar kai shi ne ma ya girmama, da ma ya zo ya girmama. To ba ma gayyato kowa. Ba ai zaman san. Sai mu maimaita, in aka ce an yi sauka sai a ci to gobe a dawo a ci gaba. Haka muke yi. A yanzu mu ba mu iya ba. Kawai za mu kuma koma mu kuma maimaita. Yanzu wannan huɗu ce. A cikin shekara kamar 20 ko da huɗu ne ne? Ko da ɗaya ko da biyu? Zai kai shekara 24 muna yi, ko da 5. Amma ba mu sani ba ko za mu kai wannan ƙarshen saukar ko kuma sai dai a yi mana addu'a. Eh? To ina ruwan Allah? Ai ba ruwan Allah. Gara ai kana yi ka tafi ka ne. A ce ka daina kuma in ka zauna, in ka daina, in ka zauna me za ka yi? In dai ba zan yi wannan aikin ba, to gara ina ƙarƙashin ƙasa. In dai ba wannan aikin Alƙur'ani, mu zo mu kana karatu, muna karatu, gara a ce kana ƙarƙashin ƙasa. To me za ka yi a duniya? Baƙin ciki za ka yi ta gani?
Ba wani abu nake jin daɗinsa, nake ganin daɗinsa irin wannan zaman da muke da ku. Wallahi babu. Shi kaɗai ne. In dai ba zan yi shi ba, to gara Allah ya tafi da ni. In tafiya ta. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Haƙiƙa mun aiko manzanninmu, in ji Allah. An aiko mala'iku suka kawo manzanni mutane. Tunda Allah yana da manzanni iri biyu, akwai manzanni mala'iku, akwai manzanni mutane. Ko? To mala'ikun sai su taho da saƙon zuwa manzanni mutane. Shine mala'ika Jibrilu ya ɗauko saƙo ya taho kawo annabin da yake a wannan lokacin. Allah ya ce mun aiko su bil bayyinati, da hujjoji waɗanda suke yanke. Hujjar da duk aka yi bayanin ta za ga abu ya fito fili. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, kuma muka saukar da littafi tare da manzannin. Wato an ba su littattafai. Wannan ya zo da wannan, wannan ya zo da wannan. Akwai littafin da zai zo sai a daɗe ana aiki da shi, sai kuma daga baya a ƙaro wani. Ba wai duk manzo sai an saukar masa da nasa littafi daban ba. Littattafan gaba ɗaya ba wai a kowa ne yake nasa daban ba. Manya-manyan dai su ne huɗun nan: Attaura, Injil da kuma Zabur da kuma Ƙur'ani. Wannan zai zo da wannan, ana amfani da shi, ana amfani da shi, kuma sai a kawo wannan. Haka dai har aka zo ƙarshen su. Kuma akwai suhuf wanda ba wa'annan huɗun ba. Kun fahimta ko? Allah ya saukar da wannan littattafai tare da manzanni. Wal mizan, kuma muka saukar da adalci. Allah ya yi wannan liyaquman nasu bil qist, dan mutane su tsaya da adalci. Wato dan kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Kuma karkace an mamaye ka, an zo alƙiyama ta yi a ce ka tafi wuta, ka ce a to ai ni ba a ce min wani abu na ƙi ba, ba a kawo min komai na ƙi yarda ba. A sai da aka aiko manzanni suka zo suka yi bayani wara-wara. To idan mutum ya ɗauka to ya tsira, in bai ɗauka ba ya halaka. Allah ya yanke masa hanzari. Kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya zo ba rana ɗaya ya zo da komai da komai ba. Sai da shekara 13 a Makka yana ta fama da su akan su yadda cewa Allah kaɗai shi ne ya cancanci a bauta masa, su yadda cewa wannan rayuwar ba ita kaɗai ce rayuwa ba, akwai wata, ita ce alƙiyama, sannan akwai shiga aljanna, akwai shiga wuta. Su yadda cewa Annabi Muhammad nan annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Akan aka yi ta fama da su sai da aka shekara 13. Kuma da aka gama aka yi hijira. An kafa komai kenan, an kafa tauhidi a zukatan bayi. To kuma sai aka ta saukar da ahkam, hukunce hukunci, ayi kaza a bar kaza, ayi kaza a bar kaza, har kuma komai ya cika a cikin shekara 10. Shi kuma shekara 23 kenan. Duk abin da ya kamata ya gaya mana ya faɗa, duk abin da ya kamata ya ce ayi ya ce ayi, wanda ya ce kar ayi ya ce kar ayi. Bai bar komai ba wanda Allah ya koshi da shi face ya kawo shi. Su ma manzanni haka ne, duk wani manzo da Allah ya koshi da manzanci ya kawo. Li yakuma nasu bil qist, saboda mutane su tsaya da adalci, su ba wa Allah haƙƙinsa na cewa shi kaɗai ya cancanci a bauta masa, su ba wa manzannin Allah haƙƙinsu, su ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, iyaye a ba su nasu, ‘ya'ya a ba su nasu, abokan aure kowa ya ba wa kowa haƙƙinsa, maƙota, abokan zama, hatta kafirai wanda muke zaune da su, su ma da irin haƙƙin da suke da shi da za a ba su. Shine a yi adalci. To wannan shine hikimar da sa aka aiko manzanni, saboda komai da komai ya zama a bisa hujja ake yi. Allah ka ba mu dacewa. Yace wa anzalna hadida, kuma muka saukar da baƙin ƙarfe. Shi kaga a ƙarƙashin ƙasa yake. Abin da ake irin yana daga cikin abin da ake tonowa na ma'adanai. Amma sai ce saukar da shi. To har saukar wanne ya saukar da shi ne liyaquman nasu bil qist. A'a, ya ce fihi ba'sun shadidu. Baƙin ƙarfe Cikinsa akwai ba'asu, tsanani, wato yaƙi, saboda a yi makamai a fita jihadi. A cikinsa akwai ba'asun shadidu. Kun fahimta ku? Da shi ake makamai tun a da, tun sannan ma sai takobi, sai mashi, sai kibiya. Su ne abin yaƙin na da. Takobi in an zo kusa, mashi kuma za a iya harba shi tun daga nesa ma. Ita kuma kibiya mutum ya yi nisa sosai a auna shi a harba masa. To kuma har ma abin ya zo yanzu ya wuce zancen takobi. Don yanzu yaƙi ba da takobi ake da mashi ba. Yanzu yaƙi sai da me? Sai missiles. Sai dai kuna garin ku, su ma suna garin su, kawai su dinga aiko muku da makamai. Ba sai an fito an yi layi ba. Wannan ai ya zama tsohon yayi. Sai ka fito layi tab. Yana daga can yana hango ka zai ɗauke ka. To duk wannan makaman na hatta na yanzu shi ma in ka lura duk baƙin ƙarfe ne. To shi fihi ba'asun shadidun kenan. Sannan waliya wa manafi'u linnas, sannan kuma da abubuwan amfani na mutane. Mutane suna da amfani da za su yi da baƙin ƙarfe. In ka lura za ka ga duk sana'ar da ka sani, duk sana'ar da ka sani ta shafi baƙin ƙarfe. Hatta wanzami zai aski sai da aska. Ko ta yanzu ma da ake ba da reza ba ne, baƙin ƙarfe ne. In mota za a hau, baƙin ƙarfe ne. Keke baƙin ƙarfe ne. Babura baƙin ƙarfe, jirgin sama, duk abin da ka sani yanzu ana amfani da shi baƙin ƙarfe ne. A asibiti allura, sauran abubuwa, injina da ake da mashina da ake a kamfanoni ake ƙere-ƙere, sauran abubuwa, duk shi ne dai. Manafi'u linnas. Allah ya yi gaskiya. Ya saukar da wannan saboda a samu ba'sun shadidu, sannan kuma a samu manafi'u linnas. Tun a dama, ‘yan abubuwa na amfanin gida, tun sannan ma ba roba. Kun san da ba robobi, wanka ma a kwangila ake yi. Da ba roba. Daga baya roba ta shigo. Kwano da da shi ake cin abinci, baƙin ƙarfe ne, na ci da na sha da na sauran abubuwa. Duk yanzu an daina ma amfani da su a wurin ci da sha, sai an kawo roba. To amma tare da haka robobin da ake yowa, injinan da suke roba na menene? Na baƙin ƙarfe ne. Talauci ne ya ɗan yi yawa a yanzu, shi yasa ba za a iya amfani da kwanukan ba. Tsadar su ai ta fi roba tsada. Kuma yanzu yawancin mutane an daina amfani da ƙore. Da da ƙwarya, ƙoƙo, mata duk da su suke amfani a cikin gida. Ƙwarya. Wankan nan na jariri a ƙwarya ake. Amma ka ga yanzu ai roba ce. Ko? To ita ƙwaryar in aka yi, in za a yi ta, da baƙin ƙarfe ake kankare ta. In ta tsage za a kai mai gyara ya gyara ta. Baƙin ƙarfen zai sa ya huda ta. To haka kowane abu baƙin ƙarfe. Hatta wayoyin nan naku na hannu da baƙin ƙarfe ne a cikinsu. Allah ya sa mu dace. Wal ya'lam Allahu man yansuruhu wa rusulahu bil ghaib. Kuma dan Allah ya fito da a fili, ya fito da wane ne zai taimaki Allah, ma'ana waye zai taimaki addinin Allah, ma'ana wa zai fito a tafi jihadi da shi saboda Allah, wa rusulahu da kuma manzanninsa, bil ghaibi, a zuci. Tunda a zahiri zaka iya fito a tafi da kai, amma ba dan Allah ka fito ba. Shi yasa ya ce bil ghaib, ko wanda yake fitowa dan Allah, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Inna Allaha qawiyyun aziz. Shi Allah qawiyyu ne, mai ƙarfi ne, ba a iya masa. Aziz, mabuwayi ne, ya gagari kowa. Saboda ƙarfinsa da buwayarsa, kar kai tsammanin sai ka fito za a tafi yaƙi. Ko ba ku fito ba, shi yana da yanda zai yi. Ya ce ku fito ne don ku amfana. In an je jihadi, ku za ku amfana. In an kashe ka, aljanna za ka tafi. In ka dawo, ka samo riba. Haka ne ko? Yawwa. To ya gama da wannan. Sai ce, "Wala qad arsalna Nuhan." Kuma wallahi haƙiƙa mun aiko annabi Nuh wa Ibrahima da annabi Ibrahim. Shi annabi Ibrahim jinin annabi Nuhu ne. Jinin sa ne. A tsakaninsu akwai shekaru dubbai. Tsakanin annabi Nuhu da annabi Ibrahim. Sai ka san a da ana shekaru da yawa. Amma shi annabi Ibrahim dai Jinin Annabi Nuhu ne. To kuma shi waje Allah fi zurriyatihi man nubuwata, a cikin zuriyar su biyun sai ya sanya annabta. Sai zamana duk annabawan Allah sun biyo ta jikin biyun nan, tun daga Annabi Ibrahim da ya zo duniya, to duk wani annabi da zai zo kuma sai zamana a cikin zuriyarsa ne. Shi kuma daman zuriyar Annabi Nuhu ne. Isa fi zurriyatihima, hima su biyun nan, sai aka sanya alkitab a annubuwata wal kitab, aka sanya annabta da kuma littafi. Saboda haka duk littattafan nan da Allah ya sauka a cikin zuriyar biyun nan ne. Allah ya girmama su. Isa ya can a cikin suratu Ali Imran ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin. Ya zaɓe su, ya girmama su. Hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga zuriyar waɗannan biyu ne, ya biyo ta jikinsu. Faminhum muhtadin, a zuriyar tasu akwai wanda aka samu ya shirya, ya karɓi musulunci, ya yi addini. Allah ka samu daga cikinsu. Wa minhum wa kasirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin kuma fasiqun, masu fita ne daga cikin da'a. Kaga dai zuriyar annabawa ne, amma kuma an samu wanda suke fasikai. Ba ruwan Allah da cewa babanka annabi ne, a in baka yi ba baka yi ba kawai. Thumma qaffaina ala atharihim, sannan kuma sai aka biyo akan guraben waɗannan annabawa bi rusulina, sai aka biyo da manzanni kuma. Shine Allah ya ce summa arsalna rusulana tattara, wannan suna bin wannan, wannan suna, in an kawo wannan in ya tafi za a kawo wannan, in ya tafi za a kawo wannan. Wa qaffaina, sai muka biyo da kuma bi Isa ibn Maryama, da Annabi Isa dan Maryam. Kusan shine ƙarshe ƙarshe, daga shi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa atainahu al-injila, muka bashi injil, littafi ne shi ma ƙari akan at-taura, dan shi ya zo ya tadda at-taura ana amfani da ita, ya yi amfani da ita, ya koyar da ita, mun sai Allah ya masa ƙari da injil. Kun gane ko? Eh? Yau dan akwai abubuwan da aka ƙaro da za a ɗora bayi a kansu a cikin ita injil. Waja'alna fi qulubil ladina tabauhu ra'afatan, sai muka sanya kuma a cikin zukatan wanda suka biyo Annabi Isa, sai Allah ya saka ra'afatan, tausayi. Mabiyan suka zama masu tausayi, wa rahmatan, masu rahama. Shi ra'afa kamar ya fi shafar rashin to son kada mummuna ya samu mutum, kana tausaya masa ke. Rahama kuma kana so alkhairi ya same shi. Kun gane kuwa? Wa rahabaniya, kuma muka sanya musu rahabaniya. Rahabaniya wato shine mutum ya ji baya son ma ya aure. Kuma biya Annabi Isa a wani lokaci sai suka ɗauki wannan hanyar ta rahabaniya, suka zama rahibai. Mutum sai ya ƙi yin aure saboda me? Saboda wai samu ya ta bauta Allah kawai, dan in ya aure zai zama ya raba hankalinsa biyu, akwai haƙƙin iyali a tare da shi, to kawai sai ya karkaɗe auren, sai ya ƙi aure. Akwai wanda ma sai su fiɗiye kansu da kansu, su zauna su yi warke, su zo su yi ta ibada. Wani ma ya tafi jeji ya hasumiya ya shiga ciki, ba mai zuwa ya dame shi. A cikin al'umman nan ma daga cikin sahabbai ai wasu sun so su yi haka, manzo Allah ya taka musu burki. Sun zo sun tambaya ya rasu a gidan manzon Allah, suka ce yaya ibadar manzon Allah take? Ku daina surutu ba, da dai ba a surutu ana abin nan, sai kuma yanzu kun koya. Suka ce ya ake, ya ibadarsa take in ya shigo gida? Sai aka yi musu bayanin cewa in ya shigo gida zai kwanta, in ya kwanta kuma can zai tashi ya kaza ya kaza. Sai suka ga ibadar ba haka suka yi tsammanin za a ce yana yi. Ai za su so a ce a ai in ya shigo in ya dinga sallah har sai a salatu. Sai suka ji ba haka aka ce ba, kuma yana kwanciya yana bacci kafin ya tashi ya sallah. Sai suka ce amma mu ba za mu tsaya a nan ba, shi manzon Allah ne, Allah ya masa gafara. Sai ɗaya ce to ni na daina bacci, kullum sallah zan dinga yi. Wani ya ce to shi kullum sai ya azumi. Wani kuma ya ce ya yanke ba zai aure ba. Manzon Allah ya samu labari sallallahu alaihi wasallam ya same su. Ku kuka ce kaza? Suka ce eh, amma alkhairi muke nufi. Ya ce to ni dai Ina sallah da daddare kuma ina bacci, ina azumi kuma ina sha, kuma ina da aure. Wannan shine sunnata. Wanda kuma yaji baya son sunnata, to baya tare da ni. Saboda haka ya katse su. Wasu sahabban suka zo, kamar Abu Huraira, matashi ne sosai a sanda yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matashi ne, ina son aure, to ga kuma son ibada. Yace, ya Rasulullahi, gwagwartaka ta dame shi. Yace a bashi izini ya yi kansa fidiya. Kun san fidiya ai ko? Ya Rasulullahi, ina so ka bani izini in yi kaina fidiya. Manzo Allah bai bashi izini ba. Har sau wajen uku yana tambaya. Daman kuma wasu sun tambaya, kamar Usman ibn Maz'un ya so a bashi dama ya fidiya. Sahabbai suka ce da annabi ya bashi dama, da da yawa sahabbai su ma sun yi, saboda sha'awar ibada, sha'awar ibada, sai su fiɗiye kansu, shikenan ba ruwansu da aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su, yace to ni wannan addinin da nazo da shi babu rahabaniya a cikinsa. To su kuma wancan annabi Isa da akwai rahabaniya, amma ba Allah ne ya sa su ba, ba annabi Isa ne ya zo musu da ita ba, su suka kirkire ta. Shi sa Allah ce ibtada'uha, suka kirkire ta, bid'a ce. Ibtada'uha, su suka kirkire, suka fare ta. Ma katabnaha alai, mu ba mu muka sa su ba, in ji Allah. In za a biyan da Allah yake so a yi aure. Annabawa sun zo da aure. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ga hanyar sa ya aure matansa. Yanzu masu muke karanta a tare da ku ai ko? Ya auri mata wanda wasu sun haihu da tare da shi, kamar da na Khadija ta haihu wajen ƴaƴansu shida. Mariya ku da ba matarsa bace, ku yanka ce, amma ta haifa masa ɗa guda ɗaya. Sauran kuma ba su haihu ba. Amma wasu suna da ɗaya a wani gidan, wasu kuma kwata-kwata ba su haihu. Amma dai haka Allah ya tsara musu. Saboda haka mu a al'ummar ko a addinin mu akwai aure. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk mutum da yake da dama ta yin aure, lafiyarsa kalau, to ya aure. Ya ku samari, haka manzon Allah ya ce. Ba za ka zauna ka ce a ai kai sai ibada ba. A'a, duk ibadarka to ba kai wa'ancan ba, kuma sun yi aure. Ha? Kuma auren ma sai Allah ya ce shi kansa ma ba a banza kake yi ba. In kai auren, in ka kawo abinci ka ba matarka ko lauma ɗaya ne, lada ne. Kusantar su ma, kusanta ta aure tsakanin mace da namiji, shi ma sadaka ne. Yace wa fi bud'i ahadikum ko sadaqa. Suka ce ayi a ci ahaduna shahawatahu thumma yakun lahu fiha ajrun. Haka suka ce ko mutum ya zo ya aikin sha'awarsa kuma a bashi lada. Ce i in ya je haram fa ai alhaki zai samu. To haka shi ma an yi na lada, lada za a bashi. Saboda haka aure musulunci ne zo da shi. Rahabaniya kuwa babu ita addinin da Allah ya sauka. Su suka fare ta mutanen Annabi Isa, kuma Allah ya ce ni ba ni na sa su ba, bid'a ce. Ita kuma bid'a ba ta da asali. Isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi bid'a. Iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Duk abin da tsiro da shi aka yi to bid'a ne. Ko da in ka ɗauki bid'a to halaka ce. Saboda me? Ba za ka sami yadda za ka ci riba da ita ba. Yace me yasa ba su ci riba da ita ba? Yace fa ma ra'auha, haka yace kuwa ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Ba mu rubuta ta akan su ba, sun yi ne dan neman yardar Allah suka tsiro wannan bid'a. Amma fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye ta yadda ya kamata ba. Me yasa ba su riƙe ta yadda ya kamata ba? Saboda dama abu Allah ne saukar da ita. Da annabawa ne suka zo da ita za su ce to ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Amma saboda bid'a ce sai ga wancan ya ce ga yanda za a yi, wancan ma ya ce ga yanda za a yi, wancan sai ce shi da wani zai koyi, wancan ya ce shi da wani zai koyi, wancan ya ce shi da wani zai koyi. An rarraba abin. Amma da an bi ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne. Mutum yayi abinsa shine mutum wani yudi rasula faqad ata Allah. Amma da abin ya zama kashi kashi ba, shine abin ya zama rikici. Da fatan kuna ganewa. Yace fa'atayna alladhina amanu minhum ajrahum, Wanda suka yi imani daga cikin su suka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi ya zo, Annabi Muhammad ya zo ya tadda akwai waɗansu wanda kiristoci ne, sai suka ce eh, daman ku an faɗa a littafin mu za ka zo, mun ba da gaskiya da kai. Allah sai ce su ya ba su ladan su. Wa kasirun minhum, da yawa daga cikin su kuma fasiqun, fasikai ne. Allah ya kiyaye. Sai malamai suka ce ana kira ne zuwa wanda suka yi imani na Ahlul kitabi. Aka ce ittaqullaha, ji tsoron Allah, wa aminu bi rasulihi, ku yi imani da manzansa. Da kun yi imani da wancan manzannin, kamar misali yana mutum yana kan addinin Annabi Musa ko yana kan addinin Annabi Isa, to sai kuma ga Annabi Muhammad. Aka ce ku ji tsoron Allah, ku san cewa daman fa akwai shi, ya Allah ya bayaninsa a littattafan ku. Da haka kawai ku ji tsoron Allah, ku bi shi, ku yi imani da shi. Kowane Ahlul kitabi in dai har ya san littafin da yake hannunsa, to ya san akwai annabin da Allah zai aiko mai suna Muhammad, wanda zai a haife shi a Makka, zai hijira zuwa Madina, yana da sahabbai masu kaza, masu kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, zai yi rayuwa iri kaza, kuma zai koma ga Allah yana shekara kaza. Duk Allah ya bayani, sun sani. Ya ce ku ji tsoron Allah, ku ba da gaskiya da shi. In kun yi haka, yu'tikum kiflayn min rahmati. In kun yi haka to zai ba ku rabo biyu, kun jefi tsuntsu biyu kenan da dutse ɗaya. Saboda kamar yadda hadisi ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi, mutum uku lada kashi biyu Allah zai ba su, ninki biyu. Mutane mutum uku ne, daga ciki akwai wanda yake kan addinin Ahlul kitabi, kuma sai ya zo ya ba da gaskiya da Annabi Muhammad, ya shiga cikin wannan addini, to Allah zai ba shi ladan wancan addinin da ya baro da yi, kuma ya ba shi ladan wannan addini. Kiflaini kenan. To akwai bawa shi ma, in mutum ya waye gari ya gan shi a bauta, to sai ya tsaya ya tsoron Allah, sai ya bauta, ya bautawa wanda yake mallakarsa, ya masa hidima inda ya kamata, kuma kar ya yi wato taƙaita a wajen bautar ubangijinsa. To shi ma in yi haka, Allah zai ba shi kiflaini. To sai kuma ɗayan da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, mutum ne yake da baiwa, wato kuyanga, sai yi mata tarbiyya, ya ladabtar da ita, ta zama, ya ba ta karatu, ta yi ilimi, ta yi tarbiyya, sai ya ‘yanta ta kuma ya aure ta. Wannan ma shi ma Allah zai ba shi lada kashi biyu, wancan tarbiyyar da ya mata da kuma wannan a ‘yanta ta da yi. Mun gane ko? To shi ma haka ne, duk wanda i musulunta a Ahlul kitabi to zai samu wannan. Allah zai ba shi kiflaini min rahmatihi, daga rahamarsa, ya ba shi imanin da i. Wa yaj'al lakum nuran, sannan zai sanya muku haske, tamshuna bihi, da za ku yi tafiya da shi. Wato shine ba ku littafi Qur'ani. Qur'ani haske ne, duk inda mutum zai taka, wato ya zama yana ganin inda yake takawa, yana rayuwa a waye, cikin wayewa da ilimi da kuma sani. Saboda shi Qur'ani in har mutum isa shi a baya, to a cikin duhu yake tafiya. In ko a wani mataki yake a shekarunsa ko kuma a iliminsa ko a wani irin martaba yake, in har babu Ƙur'ani a cikin tafiyarsa, to za ga yana bankaura. Amma idan ya saka Ƙur'ani a cikin tafiyarsa, zai dinga takawa ne a cikin haske, yana gani. Kun ga wannan zaman da muke ana yin karatu, a yi aya ɗaya, aya biyu a fassara, amfaninsa Allah ne kaɗai san iyakarsa. Ran nan akwai ɗaya daga cikinmu nan wanda muna tare da shi a karatu a nan makaranta, ɗalibi ne. To ya shiga wata matsala ta harkar business ɗinsa, sai ya samu matsala da wani abokin cinikinsa, kamar yana cikin dai tashin hankali na wasu kuɗi masu yawa. To na sani ni ma, kuma ana ta addu'a ne. To sai ya zo nan da muka yi karatun ma asaba min musibati.
To bayan an tashi sai yake mun, sai mun text. Ya ce shi fa wannan aya da aka karanta ta kwantar masa da hankali. Da yana cikin damuwa ta sababin wannan matsalar da suka samu da wannan kuɗi mai yawa. Amma tun da ya ji abin da Allah ya ce a ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'a inna dhalika ala Allah yasir. Kai la ta'asaw ala ma fatakum wala tafrahu. Sai iji nutsuwa. Me ya jawo? Qur'ani. Inda baya zuwa makaranta ba zai saka. Mutum da yawa ina can yana business ɗinsa. Business ɗinsa baya barin sa ya zo makaranta. Baya barin sa ya ɗauki Qur'ani ya san ma'anarsa. Kaga sai ya taɓa taɓarna. Wani abun sai ga ana ta shari'a, ana ta shari'a, ana ta shari'a. Musamman shari'ar nan ta zamani ta bature, sai a yi shekara da shekaru ana yi. An abu ƙanƙani sai a yi ta jansa, sai an kowa sai ya ɗauko lauya. Wanda yanzu nan kamun in gama kofin shayin in gama shan shayi na gama ci. Ya ce sai a ɗauki lauya, sai an yi sai a ɗaga ko a canza ma kotun, a mai da shi can, a mai da shi can. To da kaman a ce ana cikin hasken Ƙur'ani duk ba za a yi wannan ba. Mai ƙaran ma ba zai kai ba. Shi wanda aka yi ƙarar da tun ya saki. Inda sun saka Ƙur'ani a gabansu. Saboda shi Ƙur'ani haske ne. Ina fata kuna gane. To haka Allah yake faɗa daga wannan aya da muke karantawa. Wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Za ku sanya, zai sanya muku haske za ku dinga tafiya da shi. Dan dai mu dai mun gode Allah da muke tare da Ƙur'ani koyaushe. In kana tare da Ƙur'ani, in har yana tasiri, kamar dai da nake gaya muku cewa ya kamata in kana makaranta Alƙur'ani dinga tasiri a tafiyarka. Haka ne ko? To wallahi ba za ka samu wata damuwa ta rayuwa ba. Abubuwa da yawa in sun zo kawai sai ka sa su a baya. Inda suke damun mutane kai ba za su dame ka ba. Saboda me? Ka san cewa haka Allah ya tsara kuma akwai lada a ciki ma. Musiba ce, ta tsanani ce kai haƙuri. In na farin ciki ne kai shukuru. In kuma na baƙin ciki ne kai saburu. Biyun nan shine dama. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi fa mumini komai ya same shi alkhairi. Duk abin da ya samu mumini alkhairi. In asabatu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabatu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Komai ya samu mumini, ba za ka tafi kana wani ƙara ko kana ta surutu ko kana wani ƙorafi ba. Kawai tsakaninka ne da mahaliccinka. In ba mai daɗi ne, ba mai daɗi ba ne, ko da ɗauke wuta aka yi sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan sai ka shiga harkarka. In kana buƙatar haske, lalabo tocilan ɗinka ka haska ko ka kunna fitilar ƙwai ka ci gaba da harkarka. Allah ya tsine muku, Allah ya tsine muku. Shikenan sai ka tsitsine musu, gashi nan tsinuwa har yanzu ta ƙi barinsu. Haka ne, muna karatu a sannan ake tafsiri gidan sarki, sai a ɗauke wuta, sai a ce tsinannu, tsinannu. Sai malam ya ce ka ga wannan tsinuwa ba abin alkhairi ba ce. To an rawaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin Aisha sai fitila ta mutu. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha take ce to wannan fitila ce ba wani abu mai babba ba. Yace to ai duk abin da zai sosa wa mumini ransa ai musiba ce. Ko mai kankantarsa sai ka ce inna lillahi wa inna. To Allah sai mai maka da mafi alkhairi. Ya ga zuciyarka. To shine amfanin Qur'ani a tare da mu. Ko me ya same mu muna tare da Allah. Mun fahimta ko? Ba kuma wanda zai samu haka irin mumini. Shi sa mumini ana mutuwa, su kansu kafiran garin nan suna faɗa, abin yana ba su sha'awa. In aka yi mutuwa, ‘yan mintuna za ka bayar zuwa awowi 2, 3, wanda ya mutu ko sarki ne ko shugaban ƙasa ne, an je an binne shi an tafi. Amma idan su ne fa, in aka yi mutuwa to sai an kai gawar wurin ajiya, an biya kuɗin ajiya, za ta yi watanni sannan a zo a yi shiri. Wanda yake ƙasar waje ma sai ya zo, sai an tara kuɗi an yi biki gagarumi. Amma mu musulmi fa ina, ana mutuwa wani ma ba zai samu ba, sai da ta an gama. Ko ba haka ba? Ba wata matsala a ciki. Mun san cewa dama daga gurin Allah yake kuma ya koma gurin abinsa. Allah ya samu dace.
Wallahu ghafurur rahim. Shi Allah mai yawan gafara ne. Wa yaghfir lakum, ban fassara ba ko? Kuma zai muku gafara. Eh, yi muku gafara. To shine ƙololuwar burin mumin, a ce Allah ya maka gafara. Daman kuma Allah shi gafuru ne kuma rahimu ne. Allah kai mana gafara, kai mana rahama. Li alla ya'lama ahlul kitabi, wai dan su ahlul kitabi su sani. Shi malamai suna cewa wannan laɗin ba a fassara ta, za'ida ce, kamar sila ce. Li alama ne wannan li Allah ɗin, li Allah ya alama, fassararsa li alama ahlul kitabi, dan su ahlul kitabi su sani Allah ya qadiruna ala shay'in min fadlillah, ba su da ikon komai akan wani abu na falalar Ubangiji, ba su isa su hana komai ba, ba su isa su sa komai ba. Allah ya yi nufin cewa annabtarsa da shugabancin annabawa da shugabancin manzanni Annabi Muhammad zai ba, kuma ya riga ya yi, ba sai su hana ba. Wa annal fadla biyadillah, shi da falala a hannun Allah take. Yuti man yasha, ina ba wanda ya so ne, ba wanda ya so, ba wai wanda kai kake so, a wanda ya so ya ba, ko da kai baka so. Wallahu dhul fadli azim, Allah ma abucin falala ne mai girma. To Allah muna roƙonka daga falalarka, Allah ka ba mu.